Amsa ga wanda suke tambaya ta menene Kali, menene Termux da dai sauransu. So wadda tambayar ita ce tambayar da mutane da yawa suka fi yawan tambaya ta akan me ake nufi da Kali, menene amfanin sa, menene Termux, menene amfanin sa. Sau da yawa idan kuka tambayi expert cewar menene Kali, menene Termux, abin da muke iya sanar da ku shine mu ba ku definition da Turanci kan cewar ai is a Linux based distribution ko kuma it is a Debian based distribution ko kuma wani abu da makamancin su. So wannan bidiyon na yi shi, insha Allah zan sauka mana ta yadda kowa da kowa zai fahimci menene Linux, menene Termux da dai sauransu. A taƙaice Kali Linux ba komai ba ne face kamar a barin saka mana ta Turanci ta yadda kowa ta Hausa ta yadda zan fuskanta. Hakika Linux kamar zamu iya cewa mu ɗauka kamar Windows, ka ɗauka kamar Windows na computer shi ma. So idan muka ce kamar Windows ne da computer shine da mutane za su gane, amma bari na mana practical aspect of me ake nufi da Kali, me ake nufi da Linux. So wannan Kali, wannan na buɗe Kali operating system kenan. So operating system ne kamar yadda Windows yake. So idan na ce operating system ne kamar yadda Windows yake, kamar yadda muka sani Windows working environment ne da aka kirkire shi, ko in ce OS ne da aka kirkire shi based on aiki na office. Misali abin da yake nufi da hakan shine wannan shine asalin Windows na computer da zaka tada akwai Microsoft Word, akwai Office, akwai Excel, akwai da dai sauransu. So specifically an yi Windows ne na computer saboda aikin office da dai sauransu. So zaka tada akwai wajen da zaka rubuta wasiƙa, akwai wajen da zaka saka Excel, akwai wajen da zaka yi abubuwa da dama. Kamar yadda kuke gani wannan wasu applications ne Windows, akwai Chrome, akwai irin su InShot, akwai irin su Brave, akwai irin su Zoom da dai sauransu. Sannan akwai foldoji kala-kala a cikin wannan Windows operating system ɗina. Wannan shine Windows. So also a cikin Windows ɗina kuma na yi installing ɗin wani abu da ake kiransa da Kali. So ake kiransa da Kali, ko na fara installing ɗin VMware Workstation, sai kuma na install ɗin Kali. Kamar yadda kuke gani yanzu haka Kali ina yana kan Windows ina ne, amma kuma ba kan Windows ɗin directly ba, yana kan wani application ne wanda yake bani dama na yi running ɗin wannan Kali ɗin, ma'ana wani window ɗin a cikin wani window ɗin in zan faɗa mana a Hausa, ma'ana wani operating system ɗin a cikin wani operating system ne idan kai computer ko kuma ce expert ne kai a ɓangaren abin da ya shafi IT. So Kali specifically kamar yadda aka designing ɗin window saboda a dinga gudanar da ayyuka na office. Kamar yanzu idan na danna nan wajen, za ku ga akwai Excel, akwai Word, akwai Excel, akwai PowerPoint, akwai email da dai sauransu, wanda application ne da window yake zuwa da shi, wanda default version application ne da duk wani window yake zuwa da shi, wanda yake ba da dama ga masu office idan kana aiki da Excel, idan kana aiki da Word ne, idan kai kana aiki da PowerPoint, wanda yawanci wasu suna amfani da PowerPoint wajen design din ko drawing din animations kamar cartoon ko presentation da dai sauransu. Wanda kuma idan muka duba za mu ga wannan Word din wasu da suna amfani da shi wajen typing din wasiƙu, wajen abubuwa da dama, wajen letterhead, wajen abubuwa da dama. Idan muka duba wannan Excel din zamu da wasu daga cikin ma'aikatu da yawa suna amfani da shi wajen calculation kamar accounting softwares ana kirkirar su da shi, kamar irin su abubuwa da dama su ma dai akan yi da su, kamar irin su report sheet, kamar irin su da dai sauransu su ma. So akwai abubuwa da yawa da Windows default take zuwa da shi, kamar nan Paint ɗin da ake editing ɗin hoto, pictures, ake coloring, ake drawing, ake so da dai abubuwa da dama dai. So yanzu na tabbatar da mun fahimci me ake nufi da shi, ko in ce mai Windows, dalilin da yasa kuma aka design ɗin ko kuma aka ƙirƙiri Windows. So kai tsaye Windows ba shi da capacity kuma ba da wasu software da kai tsaye Windows yana da wasu a lot of restrictions. In muka ce a lot of restrictions, yana da abubuwa da yawa da sukan iya dakatar da mu ba ma iya gudanarwa a matsayinka ko in ce a matsayinka na cyber security ko kuma a dalilin da saka a kirkiri Kali shine Kali Debian distribution ne da ke OS model ne Debian distribution da ke ba da dama ko in ce da ya zo da nasa application din wanda an yi shi specifically ne saboda cyber securities, saboda forensic investigators, saboda ethical hackers, saboda gabaki ɗaya an yi shi ne saboda wannan activities. Idan kai cyber security ne, idan kai pentester ne, idan kai bug bounty ne, idan kai forensic investigator ne, Windows ba zai baka damar ka gudanar da, babu application, wadatattun application na Windows da za su baka damar ka gudanar da irin wannan abun. So saboda haka ne aka kirkiri shi wannan Kali Linux da kuma shi kansa, ko in ce let me specifically bari in tsaya akan Kali, shi saka aka kirkiri shi wannan Kali din. Kali shi ma kamar yadda Windows yake da nasa applications, shi ma haka yake da nasa application. Kamar yadda kuka gani wannan shine Maltego, wannan tools ɗin da na yi wannan lecture tutorial din a TikTok da kuma wannan na nemo information na wani company hackthissite.org. In kun tuna wannan tutorial din da na yi, in ba ka kalla ba za ka iya zuwa YouTube ka kalli full tutorial din da na yi akan sa. So in kuka kalla kamar wannan Metasploit, Burp Suite, wannan Metasploit wanda zan yi bayani, zan yi tutorial akan su kwanan nan insha Allah. Idan ku duba wannan applications ne, list na applications ne. Ku duba wannan application ne an yi shi ne saboda information gathering, ma'ana tattara bayanai a yanar gizo, wannan vulnerability, neman rauni da web application testing, irin su WordPress, irin su Wix, irin su da dai sauransu. So ga abubuwa nan password attack da password cracking da dai sauransu. So duk wannan wasu softwares ne ko in ce wasu application ne da babu su a Windows. Sannan kuma Windows ba za su bari a run din su fully ba. Sannan ko da za su bari a run din su fully, ba zai tabbatar da in za ka kunce yawanci gaskiya honestly aka suna buƙatar privacy, ma'ana anonymity.
So Windows ba shi da ba zai iya bari a samu wannan absolute anonymity kamar ko kuma da ba zai iya bari a run din wannan activities din akan wannan Windows din ba, saboda Windows yana da restriction kamar yadda iPhone da suke da restriction sosai. So su ma haka Windows suke da restriction sosai. So ita kuma wannan Kali is an open source, ma'ana yanzu haka in ga dama idan wannan interface yanzu wannan ai normally Kali lokacin da aka kirkire shi, ko wanda suka kirkire shi ba haka suke wannan ba. In kuka duba wannan themes din, idan wanda suke da wannan color design din, kawai wanda suke download ne daga Z Security. Wannan is a Z Security version of Kali nake amfani da shi. So kai kanka zaka iya kirkira version na Kali ɗinka yadda kake so ya kasance da yadda kake so ya yi da dai sauransu. Kana so ka cire application da zaka iya cire application din da wannan Kali ya zo da shi wanda Windows ba zai bari ba. Akwai application kamar yadda Android akwai application da baka iya cirewa ba, kamar yadda iPhone akwai application da baka iya installing ba ko kuma ba za ka iya cirewa ba. So haka shi kuma wannan Kali yake ba da dama ka cire application da bai ma ba, kuma ƙara naka, kuma ka ƙirƙira naka tools din kuma ka saka shi da dai sauransu. Akwai abubuwa da dama da shi wannan Kali din yake yi wanda Windows baya yi, wanda kai tsaye idan muna so mu ga kamar list ko kuma ce kamar yadda shi bambanci shi wannan Kali da Windows, shi Windows yana running based on GUI ne, graphical user interface. Ma'ana idan na ce haka yanzu, idan muka ɗauka za mu gani idan kana so ka shiga folder, kawai zaka danna nan ne, ka danna my work ko kuma ka danna wannan virus. Where is my virus folder? Okay, where is my IPS? So ga my FBI report, ga my virus folder. So bari rufe wannan. Yanzu kamar ina so in shiga virus folder ɗin nan, kawai zan danna nan ne in shiga. Idan ina son in shiga duk folder da nake so in shiga, kawai danna zan yi. So shi kuma bambancin Kali da Windows, kai tsaye idan kana so kai wani abu guda da wani abu a Kali, ana amfani da command line interface, that is CLI. So yanzu misali idan ina so in san list ɗin folder ɗin da suke kan wannan desktop ɗin nawa, idan a Kali ne, ba wai shiga zan yi ba, wai dannawa kawai zaɓa zan yi haka kawai in shiga ba. Abin da ake amfani da shi shine kamar ls command. Kun ga danna ls command ya bamu cewa akwai desktop, akwai admin san, akwai document, akwai download, akwai music. Yanzu ina son shiga folder download a wannan, let's say ina son in shiga folder download ɗin nan, idan na danna kan Control Shift, in danna cd, Control Shift V, danna kan enter, kun ga na shiga folder download. Mana yanzu ina kan folder download. So shi Kali ana amfani da wannan command ne wajen controlling ko wajen amfani da shi. So wannan shine bambancin Kali da kuma Windows, kuma wannan shine abin da Kali yake nufi. So yanzu idan kai computer ko kai ba computer expert ba ne, ka sa a ranka cewa Kali shi ma wani window ne, amma Windows ne da yake bawa da iya yake favoring din forensic investigators, ethical hackers, yake forensic yake kawai wanda Windows ne kawai da hackers ke amfani da shi, ko kuma Windows ne da cyber security suke amfani da shi, simple. An kuma kai expert ne, za mu ce shi ma open wannan OS ne, operating system ne kamar irin su Windows, kamar da sauran. So ta ɓangaren kuma Kali, wanda suke tambaya na, sorry, Termux, wanda suke tambaya na Termux, Termux is a me zan ce ne, emulator ne. Termux emulator ne na waya. Abinda ake nufi da emulator ne na waya, honestly a waya babu Kali. So saboda idan kana son kai amfani da wasu tools ne daga cikin Kali, in kana so kai amfani da su a waya, of course sai ka installing din wani application da ake kira da Termux. So Termux shine zai baka dama, ko wance application ne da ke baka dama kai run din software din da ke cikin Kali ta cikin Termux. Mana idan kana so kai running wasu application, wurin sauko mana ƙasa na daga, in kana so kai running wasu application na Kali ɗin nan, ma'ana kana so ka koyi cyber security ko vulnerability wannan ko bug bounty ko dai wani abu makamancin su, so dole in kana so ka gudanar da wannan abubuwan ta waya sai ka sauke Kali Termux. So idan ka sauke Termux, in kana so ka yi running ɗaya daga cikin wa'annan softwares ɗin, su John the Ripper, su MySQL, su Burp Suite, in kana so ka install ɗinsa akan waya, dole sai ka yi installing ɗin wannan application na Termux. Termux kuma kamar yadda muka sani shine is a emulator ne da ke baka dama kai running ɗin application ɗin Kali. So wannan shine. So kamar dai mu ce idan kana so ka sauke an ƙararramin Kali ne na cikin waya na simple term. So ina muku fatan alkhairi, da fatan kuma na amsa muku tambayoyinku game da menene Kali, menene Termux, insha Allah. So duk wata tambaya za a iya ajiye mana shi na a TikTok ko kuma a YouTube ko kuma a Telegram group. Ina mana fatan alkhairi. Sai kuma ina ƙara ba da disclaimer da Allah a daina tambaya na ta yadda ake hacking Facebook, ban iya ba. Ta ake hacking Telegram, ta ake hacking banki, ta ake bypassing two factor authenticator, ina yawan faɗa, ban iya ba. Ina mana fatan alkhairi. Kuma sannan ina yawan sanar da ɗalibai na ilimi ga wanda suke yawan challenge, ina faɗa mana cewa I'm not expert, sannan kuma I'm not the best. I'm not expert, I'm not the best. Kullum koya nake yi. So in mun ga na yi kuskure a wasu wurin, za ku iya mana gyara. Ina bar fatan alkhairi a koda yaushe.